Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Inuwar Rufaida, kashi na 10. Barista Farisa ta yi iya ƙoƙarinta a satin sai da Umma ta soma dawowa hayyacinta. Wani bin in ta mata hira ta ga har tana dariya sosai. To a ranar da Malam zai dawo ne suka yi bankwana, kuma a ranar ne Farisa take yaɗa su a waya da Sajiya Jasmine, wacce ta gaya mata cewa sun yi tafiya da mijinta Yashir suna can Abuja. Fatan alheri ta yi musu sannan ta yi godiya gaba ɗaya. Yanzu kam da ta samu waɗanda suka ɗan kwantar mata da hankali wajen gaggauta mata maganganu masu sauƙi wanda suka ƙara mata jin ƙarfin gwiwa da fuskantar rayuwa. Abu ɗaya ne kawai ta saka a ranta yanzu kuma shine Allah duk shine Allah. Dukkanin lamarinta da na 'ya'yanta gaba ɗaya ta miƙa wa Allah, ta kuma saka a ranta cewa zai kare mata 'ya'yanta a duk inda suke, a duk halin da suke ciki. Bayan kwana 2, agogon Mariano Diveo ne da ke manne a jikin bangon ya yi ticking dot ƙarfe 6:30 na safe, daidai na safiya, tare da yin sautin alarm mai ƙarar morning. Tuni ya gauraye wajen da ƙara da cika kunne. Tashi ya yi tare da miƙewa daga kan lallausan katafaren gadon da yake kwance a kai, yana mai karanto addu'ar tashi daga bacci. Alhamdulillahi allazi ahayana ba'da ma amatana wa ilaihin nushur, sannan ya ƙara da yi wa ma'aiki salati. Ɗagowa ya sannan ya juya ya kalli agogon da ya farkar da shi daga bacci, lokacin har ya koma 6:30 da minti 5. Ta yi da sauri ya duro ƙasa, daga nan bai jira bai faɗa toilet ɗin da yake cikin ɗakin shi. Cikin hanzari ya saka toothpaste a cikin brush ɗinsa wanda yake fari ƙal. Fari ƙal, da sauri-sauri ya yi brushing ɗin haƙoransa, ya kunna shower ya yi wanka, sannan ya fito daga toilet ɗin ɗaure da haɗaɗɗen white body towel ɗin da kuma wani ɗan ƙaramin towel a hannun shi, yana faman goge fuskar shi da shi har ya ƙaraso gaban wani babban mirror da mutum kan iya kallon kanshi gaba ɗaya tun daga kai har ƙafa, yana ƙare masa kallo. Yana cikin ƙarasa goge kanshi kenan zai shafa mai ya ji ƙarar wayar shi na ringing. Ɗan ɗaga girarsa sama yayi da har yayi kaman ba zai ɗauka ba, sai kuma ya juya ya ƙarasa inda wayar take, yana mai ganin kamar kiran, da sauri ya maza ya ɗauka tare da neman waje ya zauna cikin risina kai mai nuna alamar tsantsar girmamawa tamkar mai kiran na gaban shi. Zama ya yi kamin ya ƙara wayar a kunnen shi tare da cewa, "Hello mommy, kin tashi lafiya?" Daga ɗaya ɓangaren aka amsa masa da cewa, "Lafiya alhamdulillah." Sannan aka sake ce mashi, "Har ka shirya ka fita ne?" Ya ce, "A'a mommy, amma sauran kaɗan yanzu zan shirya in fita." Ta ce, "Okay, yauwa. Dama mun yi magana da Aina'u ne ta ce take kira ka baka ɗaga, ko lafiya?" Take walwalar fuskarsa ta ɗauke tuno da abin da ya afku jiya. Dan shiru ya sannan ya ce, "Lafiya ƙalau mommy, bacci ne da wuri, maybe ban kula ba." Ta ce, "To sai ka neme ta please." Ya ce, "Ki haƙuri mommy. Ni ban gane mata ba shi yasa, ko hala ba ta san za ka dawo Najeriya a jiyan ba ne oho." Ya ce, "Ni dai ban sani ba, ni tun ranar da ta ce min za su je Kaduna ma ba mu ƙara magana a waya ba. Amma jiya ta gaya min wai, amma daga jiya kawai za ta ce ba na ɗaukan wayanta, ni kuma ba na gidan ne bari in ce in kira ka ka amsa." A ɗan gaggauce ya ce, "No, kar ki damu mama, zan kira ta, bye." Yana faɗan haka ya katse wayarsa ba tare da ya jira wani furucinta ba, da alamar ran shi ya ɓaci. Closet ɗin kayan shi ya buɗe sannan ya ɗauko wani sky blue ɗin gizina mai laushi da tsada ya saka a jikin shi. Ya buɗe wata madaidaiciyar Wani madaidaicin safe ya ɗauko links ɗin shi masu azabar kyau na kamfanin Mandarina Duck, sannan ya sanya su a hannayen rigarsa tare da ɗauko hularsa ta zanna bukar, shi ma sky blue mai ratsin baƙi, nan ma ya seta daidai kan shi kamar dai dan kan aka yi, hular ta zauna ɗas. Agogon shi Rolex ne mai kyau ya maƙala a hannun shi na dama, sannan ya ɗauki turare ya feshe a gaban miro, ya feshe su. Duk inda ya juya kansa ƙamshi ne ke bin shi. Kafin ya koma gaban wani small coffee table, hannu ya miƙa ya ɗauki makullin motarsa da ke ajiye a kai da kuma wayarsa ya jefa ta cikin aljihu, sannan ya jawo takalmin shi baƙi half cover ya fita daga ɗakin. Yana saukowa yana ɗan kallon agogon hannun shi, ya ga wai har 7:30 ta yi. Saukowa yake daga kan benen cikin kwanciyar hankali da natsuwa har ya ƙarasa sauka ya isa katafaren falon su. Ƙarasuwa ya cikin falon ya isa wajen wani dattijon mutum mai ɗan haske, yana sanye da manyan kaya na alfarma. Sanye yake da farin gilashi a idon shi, hannun shi kuma riƙe yake da wani ƙatoton littafin shari'a. A lokaci guda ya saka tashar Ikra yana jin yadda yaran musulmai ke nuna farin ciki ga Ubangijinsu wajen saukar da karatun Alƙur'anin su mai girma da suka yi. Gaban shi kuma glass table ne ɗauke da haɗaɗɗen royal flask ɗin tea, an zuba kaɗan a ɗan ƙaramin transparent kofi na shayi. Nan ya ƙarasa gabansa tare da zama dab da dattijan tare da ce mashi, "Fatan ka tashi lafiya Abu, barka da dawowa." Sauke littafin dattijon ya yi daga idanunsa ya ɗan kalle shi kaɗan ya ce, "Barka da Mufarat, ka tashi lafiya?" Ya ce, "Alhamdulillah Abu." Sannan ya ce mishi, "Jiya na tura Adamu da aiki wajen ka, an sanar maka? Ya ce min ka rufe ƙofa kuma wayoyinka ma duk a kashe." A hankali ya ce, "Eh Abu, na gaji ne jiya, shi yasa na shiga da wuri na kwanta. Amma ƙauyukan da ka je a je a kai zakka an gaya min wai hanyoyinsu babu kyau, amma Kiyan ya kira ni ya faɗa min komi ya tafi daidai." A taƙaice dattijon ya ce, "Eh, tun jiya ya kira ni." Daga nan shi ma ya ce, "Ok, bari in shiga in ga Hajiya mama, don tun safe ta aika a kira ni, ban san me matsalar ta ba." Murmushinsu na manya kawai Alhaji Zaid ya yi ya ce, "Ai Hajiya tun ƙarfe 5 ta tashi ba ta koma ba, sai da ta tashi kowa har masu aikin gidan nan, kaga tun safe ake ta hidimar dafe-dafe." Ɗan murmushi ya ce, "Ai Hajiya akwai ƙoƙari." Ya ƙarashe maganar sa tare da miƙewa tsaye. Ya ce, "Na barka lafiya Abu." Gyaɗa kai kawai ya yana ɗan kallonsa har ya sauka daga kan matakalar da ba su fi taku 15 ba, ya bi wata hanya har ya isa ɓangaren kakarsu tare da 'yar sallama a bakin ƙofar. Wani text ne ya shigo wayarsa a daidai lokacin da ya knocking ƙofar falon, sai ya tsaya karantawa. Daga ciki kuwa Nazil ce a zaune a kan dining table tana shan cornflakes wanda ta tula masa rabin kwanon madarar Dano da ɗan wata flask haka a gabanta da ke ba ma ta iya shan shi da ruwan sanyi. Daga cikin falon kuwa wani haɗaɗɗen matashin saurayi ne wanda kwata-kwata ba zai wuce shekaru 25 ba. Ya natsu sosai ya mai da hankalinsa a gaban wani babban TV screen wanda already ya jona da wayarsa iPhone, yana kan buga video game ɗinsa mai suna Assassin's Creed, da alama duka hankalinsa na kai. Daga ta ɗaya ɓangaren kuma Shukura ce a kan cinyarsa, 'yar tsohuwarsu, babu abin da take sai rabza wata shagwaɓa. Ta yi nasha-nasha a kan cinyarta da system a kan cikinta, suna jin wata waƙa tare. Jin an ƙara yin sallamar ya sa ta harare su duka ta ce, "To wa zai je ya buɗe muku ƙofar?" Cikinsu kuwa ya turo baki da alamar Kiyam kan ko jinsu ma baya yi. Ta gefen da Shukura ta bibbi su da kallon ƙasan ido, sannan ta daɗa gyara kwanciyarta tana taɓa baki. "Ni dai ba zan je ba wallahi. Ai na gaya miki tun jiya na faɗi, ciwo ne akan ƙafata.
Hajiya ta ce, "Yi min shiru, waye bai san halinki ba, Shukura?" Ɗagowa ta ƙara yi tana dubanta. "To ke tashi ki je mana, ai nan falon ki ne." Baki buɗe Hajiya mama ta ce, "In tashi in je ko? To saukar min daga wannan gingirin gingirin marin kan naki a jiki, ki tafi can da shi. Ai ba gurguwa uwata ta haife ni ba. Ina tunanin ku ne da ya guragu. Kuka laƙa wa kanku sakalci." Narkewa jikinta Shukura ta ƙara yi, "Hajiya, don Allah kar ki je, ni gaskiya ba na son miki miƙe zaune." A hankali take kallon yayin nata ta ce, "Ba ga su nan zaune ba, su ɗin me suke yi?" Hajiya ta ja kunnenta cikin biye mata, ita ma ƙasa-ƙasa ta furta maganar ta, ta ce, "Eh lallai kam, to bari dai su jiyo ki. Kiyan kaɗai ya ishe ki a nan." Sannan ta jiyo ta kalli Nazili da ke shan complex ɗinta hankali kwance. "Bokan Turai, ai kya tashi ki buɗe mana ƙofar ko? Ko ke ma kin karya ƙafar ne in je da kaina?" Nazili bata ce uffam ba, ta miƙe ta nufi ƙofar ta buɗe. Gabanta ne mummunan faɗuwa ganin Yaya Mufi ne a tsaye. Da uban sauri ta ba shi hanya ya wuce, tana bin shi da gaisuwa, "Good morning, ya Mufi." Muryar ta na ɗan rawa ta ko kallonta na sakan 2 bai mata ba ya ce, "Morning, me yake yi a gida?" Ta ce, "Hutu aka ba mu, shine Hajiya ta ce na dawo Najeriya, shekaran jiya na dawo." Wani irin kallo ya watsa mata ya taɓa baki sannan ya furta, "Good for you. Ba na hanya." Matsawa ta can gefe da shi har ya ƙaraso ciki da wuri, ta koma kan dining ta zauna ta ci gaba da shan complex ɗinta. Shi ma wajen zaman ya samar ma kansa kusa dab da su Hajiya. Ganin yadda dukansu suka sha jinin jikinsu ya sa shi ya rai ya yi tamkar bai ma gansu ba. Kiyan ne ya juyo ya fara gaishe shi, ya amsa masa normally, bai ma jira ba ya katse kallon game ɗinsa kawai ya yi waje. A hankali Shukura ta janye jikinta za ta miƙe, saura ƙiris ta faɗi. Cikin tsawa ya daɗa daka mata ya ce, "Fita daga nan." Sanda ta ƙara tsorata, Hajiya ta riƙo ta, "A aya haka yarinya ta tashi za ta gaishe ka, za ka wani tare ta. Kuma fa ƙafarta ya karye." Bai ma kula magana da kyau ba ya furta, "To me hana ta zuwa asibiti? Ita yarinya ce da sai an gaya mata?" Ya furta kan a hankali yana mai kwantar da kansa akan cushion ɗin cike da ɓarin murya. Shukura ta ce, "Ai Hajiya ce, ai Hajiya ce." Ya yi saurin dakatar da ita da idanunsa, "Ki rufe min baki, ba da ke nake magana ba." Ta naɗe bakinta ta ja ta shiru tsuru-tsuru, ta rasa me yasa Yaya Mufi baya saurara mata a rayuwa. Hajiya ma ba ta ce musu uffam ba. Nazili ta gama ta tattara cups ɗinta ta kai kicin. Daga nan ba ta ƙara sakowa ba. Shukura ta zame ta bi bayan ta suka wuce. "Yanzu ba za ki saka ido a kansu ba? Islamiyya da kika ce za a na koya musu a gida gaba ɗaya ko da yaushe sai ciye-ciye kawai suke. Wannan wawuyar ta girma ba ta san ta girma ba, gwara ma Maska wato Kiyan at least hutawa yake yi." Ai dole za ka ci haka ka bi bayan ɗan uwanka namiji da ke buga game ɗin banza da wofi, saboda su kam zunubi kaga suke aikata ko? Ɗan tsaki ya sake yi kasan wuyansa ya ce, "Me yasa kike kira na?" Ya ɗage kirarsa sama yana duban ta a tsime. Ajiyar zuciya ta sauke ta ɗan yi shiru, kai ka ce ba ita ta gama masifa, kai ka ce ba ita ta gama masifa ba. Can ta juyo ta kalle shi ganin ya ɗauko bottle water yana shirin buɗe murfin da alamar zai sha, ya sa ta ƙyale shi har sai da ya gama sha ya hamdala gyara zaman ta yi. Magaji ganin ya share ta ya sa ta saka fuskar ƙullewa ta ce, "Dama wata magana nake tafe da ita." Idanun shi ya waro a kanta da alamar yana ji. Ɗan shiru ta yi sannan ta sauke wani sassanya ajiyar zuciya. "A kan kawunka ne. Na ce ko za ka iya yin amfani da mutanenka ka binciko min. Shin ina son isan halin da jikokina suke ciki. Don Allah Magaji ka taimaka min. Bana bacci ina tuno su."
Nan da nan muryarta ya sauya kalar kuka ya ce, "To me ya same su su kuma?" Ta fashe da kuka, "Ai dama baka damu da su ba, ta ina za ka san damuwarsu? ‘Yan uwanka ne fa Mufrad. Har a ce baka san halin da ‘ya'yan kawunka suke ciki ba." Kukanta ta ƙara a sauti kamar wadda aka buge ta. Ya shiru yana kallonta sannan ya ɗauke kansa a kanta har sai da ta sassauta kukan sannan ya juyo. "Ki faɗa min menene? Ni ba zama nake ba bare in sani. Sanin kanki ne Abu ya ce kar mu je gidan kawu wani hidima arne fa yake ce masa." Ta ce, "Eh, amma ai ‘yan uwan juna ne kuma ni na haife su duka, hannunka ba zai ruɓe ka yanke ka yar ba, tunda shi ya ce babu ruwana, ai kai sai kana kulawa da rayuwarsu ko?" Hmm kawai ya ce. Bayan wasu mintuna ya ce, "To ni me kike so na yi musu? Na ga dai dukansu matan aure ne, kowa tana gidan mijinta." "Eh, na san da haka, amma dai ai auren ba da son ransu ba ne, ya fa hana kowa ya je musu kuma ya hana su kawo ziyara." Ɗan tsaki ya sake ya ce, Kuma suka yarda masa a hakan? Su suka zaɓa haka." Ɗan ɗaure fuskar ta ta yi ta shiga mita ƙasan wuyanta tana ta faɗe-faɗe. Kusan a nan ya ji duk abin da ya afku da baya nan. Ganin abin nan ba na ƙarewa ba ne ya sa shi ya amsa ta ba don ya so ba. Miƙewa tsaye da alamun ficewa zai yi ya ce, "Insha Allah zan sa a duba miki halin da ake ciki, amma sai na nemi izini daga wajen Abu." Ɗan share fuskar ta ta yi da bakin mayafinta tana mai washe baki ta ce, "To shi kenan, don Allah dai a taimaka musu Magaji, duk inda nake duk inda naka yake ai naka ne." Ya gyaɗa kansa da murmushi, ɗan murmushi ta sakar masa haɗe da saka masa albarka. Daga nan ya sa kai ya fice daga sashen. Ƙarfe 9:30. Hasken ranar da ya hudo windon ɗakinta ne ya sa ta buɗe idonta a hankali. Ranar da ita ta gani ne ya sa ta waro 'yan madaidaitun idanuwanta ta dubi ƙaramin agogon da ke kan bedside drawer ta ga har ƙarfe 9:30. Da tsalle ta sauko daga kan gadon, gashinta mai tsayi ta cika yana barbaje tana bacci, ta kama ta haɗe su a waje ɗaya sannan ta sauko. Toilet ta nufa ta kuskure bakinta da mouthwash, ta yi maza ta tuɓe kayanta sannan ta danna shawa tana mai sake ma jikinta ruwan sanyi. Can ta fito daga wankan ba ta tsaya yin wata wata ba, ta mai da kayan jikinta tsaf kamar yadda ta saba, don dama su kaɗai gare ta, ba ta da wani kaya. Daga nan firij ɗin ɗakin ta buɗe ta ɗauko ruwan sanyi ta sha kaɗan, sai ta mayar da gorar shi ma ta ajiye. Wani nannauyin ajiyar zuciya ne ya kubce mata mai alamar dawowa da ita cikin hayyacinta. Ɗan juyowa ta tana shirin komawa bakin gadon caraf sai idanunta suka ci karo da wani faranti a lulluɓe da farin raf, da alamar abincinta aka ajiye mata kamar dai yadda aka saba yi a kullum. Gaban abincin ta nufa ta buɗe raf ɗin a hankali tana kallon abin da ke ciki. Normal chips ta gani, sai dai wani abu kamar sandwich a dukunkune a gefe. Yunwa take ji, sai dai gaba ɗaya abin duniya ya damu zuciyarta, sai ta ji kwata-kwata ma kamar ba ta sha'awar cin komai yau. Kwananta 7 kenan da zuwa nan, a koyaushe tana ƙirgawa, amma ko da sau ɗaya ne ba a bar ta ta fito ba, kuma shi ma mijin nata bai zo mata ba. Tunda wancan matar ta kawo mata abinci da kuma kayan abin da za ta yi amfani da shi ranar farkon zuwanta, daga nan ba ta ƙara ganin wani halitta da idanunta ba. Ita dai zama kawai take yi cikin rasa yadda za ta yi da rayuwarta. Gashi ita ba san magana take ba, bare ma ta ce za ta tambaye su inda Alhajin yake. Amma ta yaya ta ji ta a matse za ta wani tambaya?
Don haka ba za ta tambaya ba. Ɗan zaman kaɗaicin nan sosai ya fara razana ta. Gaba ɗaya ta zama wata iri. Babu waya, babu TV, daga gado sai wardrobe da ɗan fridge wanda ba ta ma sanin lokacin da ake kulawa da shi. Wani lokacin sai ta farka daga bacci take ganin an sassaka mata drinks da ruwa, an jona mata duk wani abin da take buƙata. Kwana 7 da suka wuce gaba ɗaya bata san wa yake kawo mata abinci ba, sannan gaba ɗaya tana cin abinci sau biyu a rana, da safe da kuma yamma. Yanzu haka da wuya in ba sanda ta koma bacci ba ne aka shigo aka aje mata wannan abincin. Babu mijin nata, babu waccan matar, sannan ba ta ganin masu kawo mata abincin. A yadda ta yi tsammani gidan mijinta shine da ta zo za ta ga mata biyu ne da yara da kuma ango mai ɗokin amaryarsa, amma babu abin da ya faru a cikin waɗannan abubuwan. Abubuwan mamaki ne kawai yake ta faruwa don ita sam bata gane ina rayuwanta ya dosa ba. Gaba ɗaya ta ga ana mata haka kamar wacce aka sato ta za a yi wani abu da ita. Don daga ta zauna tunani babu abin da take juyawa a ranta sai yanayin rayuwarta a nan ɗin. Komi yana yi mata ba daidai ba. Abinci sau biyu a rana, ɗaki kullum a kulle, ba wanda ya taɓa ziyartar ta bare a je ga bata waya. A yanzu komai mamaki da tsoro yake bata. Haka kuma rayuwanta ya kasance, in ta gaji da bacci ta yi kuka, in ta gaji da kuka ta buɗe windo ta yi ta kallon waje. Gashi da alamar anguwar babu kowa, don takan fi awa 3 tana kallon ƙasa ta waje, amma ba ta ganin wulgawar kowa sai ɗaiɗaikun motoci. Idanunta ko da yaushe a jike yake, jikinta kullum a nannaɗe yake da hannayenta kamar mai jin sanyi. Gaba ɗaya ta yi wani iri tamkar wacce ciwon hauka ya fara samunta. A dandolanta ta zauna ta ɗan taɓa chips ɗin, bata ma wani ci da yawa ba, ta miƙe tsaye ta yi bathroom ta wanke hannunta da bakinta sannan ta fito. Gadonta ta koma ta dukunkune kanta a gefe guda, addu'a babu wacce ba ta yi, amma still take ji kamar ta kashe kanta banda ba ta jin daɗin rayuwa. Gaba ɗaya ta ji ta ga kaɗaici, ga damuwa, ga kuma takuruwar ƙwaƙwalwa. Kullum takan rintsa idanu ta ta yi shiru na tsawon lokaci, wai ko da za ta ɗan ji nutsuwa, sai dai ba ta iya buɗe idon. Shi kansa fuskar nata zafafan hawaye masu azabar raɗaɗi da ciwo su suka kassara shi. Babu irin ƙoƙarin da bata yi ba don ta cimma burinta na ganin mai kawo mata abinci wani bin, haka za ta hana kanta barci tana gadi, amma duk a banza. So take lallai ta tambaye su shin ina mutanen gidan nan kuma me yasa aka kulle ta, amma ina har yau dai bata taɓa cin sa'arsu ba. Bayan kwana 2 da ta ga abin babu ci sai ta haƙura kawai ta shiga maimaita bitar karatun Alƙur'ani iya wanda ta yi hadda ta mai da shi kullum abin karatunta, saboda tana tsananin buƙatar abin da zai daidaita mata tunani ya kuma kuɓutar da ita daga haukacewar da ƙwaƙwalwarta yake sanyi. Haka rayuwarta ya kasance har na tsawon sati 2 babu wani canji. Ranar tana bacci kwatsam sai ta soma jin wani irin motsi ɗan ƙara-ƙara. Cikin sauri ta farka tare da buɗe idanunta. A mugun razani, sai dai bata kwatanta kunna wuta ba, jin kamar ba daga ɗakin ta motsin yake ba, sai dai tabbas ta san motsin a gidan nan ne. Wani lumshe idanunta ta yi jin yadda ƙirjinta yake tsananta bugu. Daɗa kasa kunnuwanta ta yi na ɗan wasu lokuta can ta soma jiyo muryar mutane da kuka da kuka kuka abin da ya gashi nan gaba ɗaya bata gane me ke faruwa ba. Ta daɗe hakan cikin yanayin ɗauke numfashinta cak. A hankali ta sauke kafafunta a ƙasa cikin sanda ta iso dab da bakin ƙofa, tsaye ta yi a bakin ƙofar na ɗan wasu mintuna tana jiyo sautin ihu, sai can kafin ta fara jin shiru. Daga nan sai bata ƙara jin motsin komai ba. Haka ta kwana cikin tsananin tsoro da razana, baccin ma gaba ɗaya kasa yin shi dai. Washe gari ma haka ya sake faruwa, haka ta rinƙa jin ihu da motsi, haka ma next day har sanda ta soma jin ihun da ake yi yana ɗan matsowa kusa dab da ita. Ita kuma tabbas ta gane cewa ihun mace ne wanda take cikin tsananin buƙatar taimako.
Tunda take a rayuwarta bata taɓa sanin cewa tsoro da razana kan iya saka mutum faɗawa ciwo ba sai a kanta, don tunda wannan ihu-ihun ya fara yin tsanani sai ta soma jin kamar zazzafan zazzaɓi ne yake ta shiganta. A ranta gani take kamar gidan yankan kai kawai aka kata, za a yanka ta ne a yi kuɗi da ita. Kukan da ta yi a satin nan Allah ne kawai ya san adadin shi. A da ta neman taimakon gaggawa babu wacce ba ta yi ba, kowane lokaci da ta ji za a buɗe ƙofa sai ta ji shi gamgam. Da ta je za ta buɗe ƙofa sai ta ji shi gamgam, alamun ta waje aka kulle ta. Bayan kwana 2 kwance take a kan gadonta ta ɗan dunƙule jikinta ta waje guda da alamar wani azabar zazzaɓi ne mai tsananin zafi ya shige ta har yake hana ta iya miƙewa. Ga abincin yau da na jiya duk bata samu ta ci ba, gaba ɗaya jikinta ya yi lakwas har ta sallame barin duniyar kawai, gani take kamar za ta mutu a cikin wannan yanayi. Bayan kamar awa 2 ta fara buɗe idanunta da suka yi ja, tsabar ruwan da ke fita a ciki ta ji kamar ana taɓa ƙofar da alamar motsin mutum. Cikin razana ta ware idanunta, jim kaɗan matar nan ta shigo, wadda hakan ya sa ta miƙewa zaune ba tare da ta kula da yanayin zafin ciwon ba ma. Tun kan matar ta yi mata magana wani rusasshen kuka ne ya kubce mata, ƙara fashewa ta yi da wani irin kuka mai tafe da tsantsan razana ta ce, "Malama, don Allah ki fitar da ni daga nan. Na haɗa ki da Allah, ki cece ni, please, ni zan koma gidan iyayena." Kallonta matar ta ci gaba da yi can ta basar ta ce, "Magani aka ce in kawo miki." Ta ce, "Waye ya san ban da lafiya bayan babu wanda yake shigo min nan, ko ke kika kawo min abinci, ko ke kike kawo min abinci? To me yasa za ku kulle ni a nan? Gaskiya tsoro nake ji, don Allah ina nake? Ihun me nake ji da daddare? Ina shi mai gidan don Allah? Ihun mace fa nake ji kamar ana yanka ta, please, ko su waye?" Da sauri matar ta matso kusa dab da ita cikin toshe mata baki da alamar ba ta so ta ƙara furta wata tambayar. Alamar ta shiru ta yi mata tana kallon cikin ƙwayar idanun Rufaidar da idonta yake alamar roƙo, tana jin tausayinta sosai, amma ta ga kamar ana kallon ɗakin, ɗakin yana ƙarƙashin control ne. Matar tana sane da cewa duk wani motsinsu ana kallo. Cikin sigar rarrashi ta ɗan shafa kanta, still bata ce mata uffam ba game da tambayoyin da ta mata. Maganin da ta shigo da shi kawai ta buɗe ta miƙa mata, ta ce mata ta sha, babu yadda ta iya ta amsa ta sha ɗin. Daga nan ma amai ta dinga yi da ya tsananta mata, sai ta miƙe ta nufi toilet. Kafin ta dawo ta zo ta tarar da ɗakin babu kowa, alamar har matar ta fice abinta. Cike da sanyin jiki ta ƙarasa zuwa kan gadon, kwanciya ta yi a silale cikin tsananin ta sa abin da ke mata rasa abin da ke mata daɗi. Wani lumshe idanunta ta yi cikin tsananin ruɗani. Tabbas yau da ita ba musulma ba ce, da tuni ta yanke hukuncin kashe kanta ko don ma ta huta da azabar ruɗanin da take ciki. Ta yamma nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.